Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To masu sauraro, har yanzu dai muna ci gaba da karanta muku littafin mai suna Abin da Aka Gasa Shi Ya Ga Wuta, kashi na 10. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ganin dai bashi da niyyar sake ta, kuma ga Nura yana ta tahowa ta ɗakin da suke. Ne yasa ta ce, "Don Allah ka sake ni, kar ya zo ya same mu a haka." "To in ya gama haka sai me? Ai ke matata ce. Kin ga ai ba laifi muka yi ba. Ni dai dan Allah." Bata ƙarasa rufewa ba Nura ya ɗago ya shigo ɗakin tare da sallama, yana cewa, "Kai kai kai, wannan wanda irin ango ne? Ka janye amarya ana neman ta za a shirya." Bai ƙarasa ba idanuwansa suka yi masa mummunan gani, da sauri ya juya ya ficewarsa. Wata 'yar dariya ya ce, "Ashe ma baka da kunya, da ka tsaya mana." Kallon Sultana yayi da ya ga ta sauke kai ƙasa. Daga ta yayi yana sai ya ga hawaye suna ɗan zuba daga idanuwanta. Cikin tashin hankali ya miƙar da ita tsaye tare da cewa, "Subhanallahi, kuka me yake baby? Me na yi miki?" Cikin sigar shagwaɓa ta ce, "Ba kai ne ba ina cewa ka sake ni kar ya shigo kaki?" "To ki yi haƙuri 'yar amaryata, yanzu zai tashi ki je ana neman ki, sai mu haɗu a Sokoto." Nan ya sumbaci kanta, ita ko ta fice da sauri har suna cin karo da Kausar ta zo kiranta. Ta riƙe ta da sauri suka bar wajen. Aiko shi ko Mujahid ya fito ya je ya samu Nura a cikin mota yana waya da Ikram. Sai da ya kammala, "Ashe iskanci ka zo yi dama, ka zo ka maƙale 'yar mutane, uban me zaka mata a gidansu? Ina ruwanka magulmaci banza, uban mai ya kai ka ɗakin ko kiran ka na yi? Da Allah can da ban zo ba ai ban san uban me zaka mata ba, jarababbe kawai." "Oho dai, ai matata ce ta sunna, kai ma wa ya hana ka auren? Ka ji ɗan iska, ai kai ma da ba dan ba har yanzu baka yi auren ba. Da tare za mu yi, ni ma ai saura wata 2 ne zan ji abin da ake ji." Nan suka ta tsula tsiyarsu kafin suka ɗauki hanyar Sokoto. Sultana da Umma da ƙyar aka raba su saboda kuka, nan suka ɗauki hanya an mata faɗa mai ratsa zuciya sosai. Sai bayan isha suka isa a ɗakin da aka tanadar mata aka ajiye ta da danginta da kuma ƙawayenta, an kawo musu komai na ci da na sha. Nusaiba ta ci gaba da cin abincinta hankali kwance, tana gamawa ta shiga gyara gidan. Duk da dai ta gyara amma sai da ta sake nan komai ya ƙara fitowa tas. Ta zauna a falo tana zama sai ga sallamar maman Adnan, ta ji daɗin shigowarta sosai. Suka kafa hira tana sanar da ita yadda suka yi yau. Mama Adnan ta ce, "To dai duk abin da zaki yi kar ki yarda ki ba da kai da wuri har sai ya san ke ma mace ce, sannan komai ya dawo daidai." Suka ci gaba da hirarsu tare, suka shiga kicin suka yi girke-girke. Bayan sun ci ne suka sake gyara gidan, suka yi sallar azahar, suka ci gaba da hirarsu. Sai da yamma sannan mama Adnan ta koma gida ta ɗaura girki. Bayan ta gama ne ta aiko wa Nusaiba. Ƙarfe 6 daidai Mujabbal ya shigo da sallamarsa. Nusaiba tana zaune a falo, ko inda yake bata kalla ba ta amsa tare da bata kalla ba ta amsa mata tare da cewa, "Sannu da dawowa." Shi kuwa mutuwar tsaye ganin ta cikin ƙananan kaya ya yi matuƙar amsar jikinta. Nan ya matso kusa da ita tare da cewa, "Yau kuma ba za a tarbe ni ba ne? Ni da ka fi tsana a rayuwarka, mai zan maka in na karɓe ka?" Daga haka ta miƙe tana wani taku sosai, ko ina na jikinta ke rawa, ta yi shigewar ta ɗaki. Nan yayi zaman dirshan yana mamakin sauyawar Nusaiba lokaci ɗaya. Wani sha'awar ta ce ta taso masa, da ƙyar ya iya ƙarasawa ɗakin sa ya kwanta. Yau ko sallar magariba a gida ya yi ta, tsabar tsananin ciwon da maransa yake. Haka suka ci gaba da rayuwa kullum cikin salon wulaƙanci take masa, amma sun baya damun sa, ga wutar son ta da yake ruruwa a zuciyarsa. Ya je ya sanarwa da Mudansir, ya ci gaba ya ci dariya sosai kafin ya ce, "Yau kuma da kanka kake zancen sauran Sado mai shago? Lallai Nusaiba ta cire tuta tunda ta jawo hankalin mai shegen taurin kai. Ni kan mafita zaka bani, ba ka tsaya min wannan iskanci ba." "To ni wata mafita zan baka? Mafita ɗaya ce, ka yi ta lallaɓa ta har Allah ya sa ka shawo kanta." Yau ma kamar kullum da misalin ƙarfe 12 na dare Mujabbal ne kwance sai juyi yake yi ya riƙe mararsa. Nan zuciyarsa ta bashi kawai ya je ya karɓi haƙƙinsa a wajen matarsa. Aiko a fusace ya tashi daga shi sai ɗan guntun wando ya shiga ɗakin ta ya same ta kwance sai bacci take cikin kwanciyar hankali. Nan ya haye gadon, dama daga ita sai 'yar yaloluwar rigar bacci, ya haɗa ta da jikinsa. Nan ya sauke wata ajiyar zuciya ya fara shafe jikinta yana ƙarajin wata sha'awa tana sake bijiro masa. Tun yana sarrafa ta a hankali har ya fara fita hayyacinsa. Nan yake shafar ta da ƙarfi-ƙarfi har ya raba ta da rigar jikinta. Nan komai na jikinta ya bayyana ya sake birkice mata. An yi ɗauki ba daɗi a gurin, ya fara masa wani irin tsotsa. Amma me za ta gani? Mujabbal ta gani kwance a gefenta tana duba jikinta ta ga babu komai. Nan ta haɗe girar sama ta ce, "Malam, me haka zaka shigo wa mutum ɗaki?" Mujabbal kamar zai yi kuka ya ce, "Nusaiba, dan Allah ki yi haƙuri ki bani haƙƙina. Wallahi na kasa haƙuri, ba zan iya jurewa ba." "Lallai ma Mujabbal, baka ji kunyar faɗar haka ba, wai haƙƙinka? Kar fa ka manta ni saura ce kuma ka tsane ni tsana mai tsanani. Yo me zaka yi da ni? Don haka tun dare bai maka ba ka je ka nemi wacce za ta baka, amma ba dai ni ba." Wani ƙara ya saki ya faɗi ƙasa da wani irin murɗa cikin sa yayi masa. Nan ya fara birgima a wajen yana, "Dan Allah Nusaiba ki taimake ni, wallahi zan iya mutuwa in baki bani kanki ba, wallahi ina son ki ina ƙaunar ki, dan Allah ki taimaka min Nusaiba."
Nusaiba kallonsa kawai take don ita ta ɗauka kawai wasa yake, kuka yake sosai. Nan ma dandanan idanuwansa suka fara lumshewa, sai kuma gaba ɗaya suka kafe. Tsoro ne ya ɗarsu a zuciyarta, nan ta fara jijjiga shi, amma ina, ko motsi baya yi. Tunanin ta kira maman Adnan ta sanar mata komai ya faɗo mata. Da sauri ta ɗauki wayarta ta kira ta, a lokacin tana shan bacci, ta ji kamar a mafarki ana kiranta. Da sauri ta ɗauki wayar ta ga Nusaiba ke kiranta. Cikin tsoro ta duba agogo ta ƙarfe 9. Tana ɗaukar waya Nusaiba ta fashe mata da kuka tana, "Shikenan, Mujabbal ya mutu. Maman Adnan, ki zo ki taimake ni." Cikin damuwa ta ce, "Wani irin mutuwa kuma?" Nusaiba ta sanar mata duk abin da ke faruwa. Da sauri ta ce, "To shikenan, ga mu nan zuwa." Tana katse ta ga abban Adnan ya tashi yana tambayar ta lafiya. Nan ta sanar masa, ta kuma da ƙara da cewa, "Don Allah ka taso mu je ka duba su, in kuma dole sai an je asibiti kuma shikenan." Nan ta goyi Adnan, ta saka hijabi, suka fito suka ƙwanƙwasa gidan nasu. Da sauri Nusaiba ta je ta buɗe musu, dama ta saka kayanta da hijabi. Ba su tsaya a ko ina ba sai ɗakin ta suka samu Mujabbal da sam baya motsi. Nan abban Adnan ya fara gwada shi, ya gane yana da rai, kuma wannan aikin asibiti ne, dole sai an kai shi asibiti. Ya sanar ma su Nusaiba ta haura sama ta ɗauko key ɗin motar Mujabbal, suka nufi asibiti da shi. Kuka take sosai, maman Adnan na bata haƙuri. Washe gari aka kai amarya gidanta da ke Abuja. Gidan kam sai dai mu ce masha Allah, dan aljannar duniya ce wannan gida. Dan tsayawa faɗar sa ma ɓata baki ne, sai dai na ce ku zauna ku kamanta da idanuwanku. Nan kowa ya watse aka bar amarya kaɗai tana jiran shigowar angonta. Misalin ƙarfe 8 ya shigo. Ni ko nace, "Haba ango, ka shigo da wuri, ina laifin ƙarfe 9?" Amma dai na yi shiru tun daga kai har amaryar taka 'yan hannu ne. Yana shiga kamar dai yadda aka saba addinin Islama, sun ci sun sha sun gabatar da sallah. Ya mata tambayoyi ta kuma bashi amsa, sannan suka shiga raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amarya da ango sai dai mu ce safiya ta gari. Daga haka na jawo musu ƙofar da suka manta ba su rufe ba. Suna zuwa asibitin abban Adnan aka fara bashi taimakon gaggawa sosai, ya matuƙar wahala saboda ya tara abun a marasa da yawa. Sosai sai da suka shafe awa guda sannan suka samu nasarar ceto ransa, sannan suka kai shi ɗakin hutu tare da masa allurar bacci saboda ya ɗan samu nutsuwa. Nusaiba dai kuka take sosai don a ganin ta shikenan ta dalilin ta ya mutu. Amma Adnan take ta bata haƙuri, tace, "Bai mutu ba Nusaiba, insha Allahu zai tashi." Suna cikin haka abban Adnan ya fito tare da cewa, "Nusaiba, ki yi haƙuri ki daina kuka, mijinki bai mutu ba. Mun masa allurar bacci ne saboda ya ɗan samu bacci. Yanzu mu je ofis na miki bayanin abin da ke damunsa, kuma maganin ciwo yana wajen ki." Bata kawo komai ba suka bi shi domin jin me ke damun shi. Dan mama Adnan ta riga da ta san abin da ke damunsa tun kiran Nusaiba da ta yi mata. Suna shiga abban Adnan ya ce, "Ba komai ne ke damunsa ba sai sha'awa, yana buƙatar mace sosai a tare da shi. Amma na yi mamaki ganin yadda ciwon ya yi yawa a gare sa alhalin yana da mata." Nan Nusaiba ta ce, "Eh, haka ne, amma wani abu na aure bai taɓa shiga tsakanina da shi ba. Hasali ma baya sona, ya tsane ni tsana mai tsanani." Daga haka ta fashe da wani irin kuka. Mama Adnan ne ta sanar da shi labarin Nusaiba da Mujabbal da kuma ƙara da yadda suka gudanar da shirin su ita da Nusaiba. Ajiyar zuciya ya tare da ɗan murmushi ya ce, "A gaskiya bai kyauta ba kam, amma ya kamata ku rangwanta masa haka tunda yanzu har ya nuna yana son ta kuma yana buƙatar ta. Nusaiba, ki sani shi aure haɗi ne na Allah. A da yana nuna bai ƙaunar ki, amma a yanzu zallar soyayyar yake miki ba ƙiyayya ba. An san mata kuna da rauni, bai kamata ya yi miki haka ba. Amma tunda ya dawo to ki yi haƙuri ki karɓi mijinki hannu bibbiyu. A da da bai yi kula ki ba baki da wani laifi a wajen Ubangiji, amma yanzu da ya dawo abu ɗaya kika ƙi masa sai mala'iku sun tsine miki, don haka ki yi haƙuri, kin ji ko?" Nusaiba nasihar ta shige ta sosai, amma ta ƙudiri a ranta bata ma fara rama abin da ya mata ba. Amma a zahiri ta ce, "Na gode sosai abban Adnan da shawarwarinka, kuma insha Allahu zan yi aiki da abin da ka faɗa. Yauwa ko ke fa Allah ya baku zaman lafiya. Yanzu in ya farka za mu iya tafiya duka, ki je ki bashi kulawa." Suna zaune tsaye wani doctor ya shigo da sauri yana cewa, "Sa mara lafiyar nan fa ya tashi yana ta kiran wata wai Nusaiba." Da sauri suka tashi suka shiga ɗakin. Suka same shi ya riƙe mara yana ta, "Nusaiba, Nusaiba, wallahi ina ƙaunar ki, ba zan taɓa iya rayuwa ba tare da ke ba. Ke ce farin ciki na." Nan abban Adnan ya je ya taɓa shi yana cewa, "Sannu Mujabbal, ya jikin naka?" Sai a lokacin ya ɗago kai ya ga wanda suke ɗakin, can ya hango Nusaiba a bakin ƙofa tana ta zubar hawaye. Wani murmushi yayi tare da sauke ajiyar zuciya ce, "Taho gare ni Nusaiba, don Allah kar ki rabu da ni. Ki yi haƙuri da abin da na miki dan Allah, wallahi ina matuƙar ƙaunar ki. Ni kaina ban san lokacin da na fara son ki ba, don Allah ki yafe min." Nan kuma ya juyo ga abban Adnan ya ce, "Za mu iya tafiya gida don bana jin komai." Abban Adnan ya ce, "Alhamdulillah." Da taimakon sa suka shiga mota. Abban Adnan ne yake tuƙa su, mama Adnan tana gaba, shi ko Mujabbal da Nusaiba suna gidan baya. Mujabbal ya riƙe ta ƙam kamar wani zai ƙwace masa.
Ita har suka isa gida. Abban Adnan ya taimaka masa ya kai su har ɗakinta, sannan suka musu sai da safe. Maman Adnan ta jawo Nusaiba suka yi waje, ta fara faɗa mata cewa, "Nusaiba, haƙuri zaki, mijinki yana matuƙar buƙatar ki, ki daure ki ba su haɗin kai. Ki manta da ƙiyayyar da ya nuna miki a baya, yanzu ne zai nuna miki zallar son da yake miki. Kin ji Nusaiba, ki yi haƙuri da ɗaukar fansan nan, kar mu je garin ɗaukar fansa mu yi kisan kai mu shiga uku." Cikin hawaye ta ce, "Na ji Maman Adnan, na kuma gode da shawararki sosai, Allah ya bar zumunci." Daga haka ta juya ta yi cikin ɗaki suka kuma suka tafi. Tana shiga ta same sa kwance yayi matashi da filo, idanuwansa a lumshe kamar mai bacci, alhali ba bacci yake ba. Toilet ta shiga ta yi wanka ta ɗauro alwala, don a lokacin an fara kiraye-kirayen sallah. Tana fitowa ta zo ta shafa mai ta saka kayan marasa nauyi. Ya yi matuƙar yi mata kyau, ta yi addu'a, ta yi sallah, tana idarwa ta yi addu'o'i, sannan ta gyara kwanciyarta akan sallah. Duk abin da take yi akan idanuwan Mujabbal, ganin ta kwanta a ƙasa ne, cikin murya mai sanyi ya ce, "Please Nusaiba, ki dawo nan ki kwanta." Tana jin sa amma ta yi banza da shi. Ya sake kiranta a karo na biyu da cewa, "Don girman Allah ki haƙuri ki zo nan don ƙaunar ki da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam." Gaba ɗaya ya gama kashe mata jiki, ta miƙe ta haura gadon ɗan nesa da shi ta yi tsaye kwanciyar ta. Ganin haka ne yasa ya bashi damar matsawa kusa da ita tare da rungume ta ta gabansa. A hankali ya fara shafa jikinta ko ina gashin jikinsa ya fara tsatsayawa, a haka har ya zame mata riga da ke jikinta. Duk tana jin shi amma bata yi yunƙurin hanawa ba don bai bata wannan damar ba. Hannunta ya damƙa duka biyun ya fara shafa su, wani laushi ya ji tare da sauko da nauyin ajiyar zuciya. Ita kuwa tsikar jikinta sai miƙewa take don ta ji wani sabon al'amari. Haka ya ta shafe ta a haukance cikin salo da ƙwarewa. Ganin zai iya ɓalla mata fulaninta ne yasa ta janye jikinta da ƙyar saboda riƙon da ya mata. Shi ko ganin hakan ne ya fara mata magiya sosai, jikinsa sai ɓari yake. Idanuwansa sun yi matuƙar ja sosai, hawaye yana bin wasu yana fita. "Don girman Allah ki yi haƙuri Nusaiba, ki bani haƙƙina, wallahi zan iya rasa raina, haƙuri na ya ƙare tun ina ɗan shekara 20 sha'awa ta dame ni, Daddy kuma ya hana ni aure, amma Allah ya tsare ni ban taɓa aikata zina ba, don Allah ki yi haƙuri." Nan idanuwansa ya fara rufewa tsabar azaba, mararsa ne ya yi wani irin murɗawa, ji kake tun ya faɗo daga saman gado da yake. Cikin matuƙar kaɗuwa ta je tana jijjiga shi tana, "Don Allah yaya kar ka mutu, wallahi ni ma ina son ka, ka tashi, wallahi ka tashi ka yi ka gama ma ka bari ma na kwanta." Cikin kuka ta haye gadon tare da ware masa ƙafafuwanta, "Yaya ka gani, don Allah ka tashi ka yi." Gaba ɗaya ta ruɗe ta fice hayyacinta. Jin ko motsi baya yi ta ɗauke wayar ta sauri ta kira Maman Adnan. Cikin kuka ta ce, "Maman Adnan, yaya zai mutu wai saboda na hana shi yayi." Cikin faɗa a Maman Adnan ta ce, "Amma mai nace miki ɗazu? Ba cewa na ki yi haƙuri ba ki biya masa buƙatarsa ba? Shikenan, kin ga in kika kashe shi kin huta kenan." "Dan Allah Maman Adnan ki yi haƙuri, wallahi zan yi, ki faɗa min abin da zan masa ya farka." Duk abin da suke cewa Abban Adnan yana jin su. Nan ya miƙe ya ce, "Ki yi haƙuri, tunda ta kira ki, ki faɗa mata yadda za ta ceto mijinta. Na ga duk wani abu da take ke kika koyar da ita hakan, don haka dole ke zaki bata mafita." "Haba Abban Adnan, kana ji fa ɗazu yanda nake bata haƙuri, ni kuma yanzu ban san me zan ce mata ba da zai sa ya miƙe." Ya ce, "Zan sanar miki abin da za ta masa, insha Allahu zai miƙe." "To shikenan, sai ki saurari abin da zan faɗa miki, in kuma baki yi ba shikenan, in kika kashe shi kin ga kin huta." Cikin kuka tace, "Ki yi haƙuri, wallahi zan yi duk yanda kika ce." Abban Adnan ya faɗa mata komai, ta sake kiranta. Maman Adnan ta ce, "To ki nutsu ki ji abin da zan faɗa miki. Da farko dai ki ɗauki jikinsa ki saka a bakin ki rinƙa tsotsa sosai, kina kuma shafewa kamar kansa har zuwa mararsa. Idan kin ga bai tashi ba, ki ɗauki jikin shi ki ƙara saitawa a jikinki, insha Allahu zai tashi." Daga haka Maman Adnan ta kashe wayarta ta koma ɗaki wajen mijinta. Ita kuwa Nusaiba sakare tayi tana bin wayar da kallo tana zubar da ƙwalla, tace, "Yau na shiga uku ni Nusaiba, wai ni zan yi wannan abin, kai anya zan iya kuwa?" Ganin tana ɓata wa kanta lokaci ne yasa ta cire masa kayan jikinsa, sannan ta ɗan kama jikinsa. Da sauri take sakin jin yadda ta ji yayi matuƙar tauri ga tsayi. Nan ta sake kamawa ta saki. Can dai tana hawaye ta sa a bakinta ta fara tsotsa kaɗan kaɗan tare da shafe masa jikinsa. Ta fi minti 30 tana haka amma shiru kake ji, ko motsi baya yi. Hakan yasa dole ta zo ta daidaita jikinsa akan jikinta. Tana ɗan yawo da ita a kai tana ɗan saitawa a jikinta. Wani ƙara ya sake tare da ƙanƙame ta da ta saki wani irin ajiyar zuciya. A hankali ya buɗe idanuwansa ya sauke akan ta, ganinta akan suna riƙe da jikin shi. A haukace ya ɗaga ta ya ɗaura akan gado ya fara saita jikinsa tare da addu'ar saduwa da iyali. Wani irin ƙara ta saki tare da ƙanƙame ta. Nusaiba tsabar azabar da ta ji ya ratsa ta, ko kukan ta kasa yi sai ambaton Allah take. Da ƙyar ya samu hanyar shiga jikin Nusaiba saboda a kulle take gam, duk da baya cikin hayyacinsa sai da yayi mamakin hakan saboda yanda ya ji ta ga ni'ima taccen daɗi da take da shi. Hakan ya dinga sukuwa akan ta yana kuka sosai. Dan daɗi sosai yake kuka yana saka mata albarka. Ita ko tun tana kuka har ta ma daina kuka.
Zuci tsabar azabar da take ji. Sai da gari ya waye sannan ya ɗaga ta, ba don ya ƙoshi ba, sai don tausayin da yake ji. A lokacin ko motsi ba ta yi, sai da ya zare jikin shi ya ƙura mata idanuwa ya ga sam ba ta motsi. Cikin tashin hankali ya shiga toilet ya haɗa mata ruwa zafi sosai, sannan ya ɗauke ta ya je ya saka ta a ruwan. Wani zullo ta yi da ƙara domin wani irin azaba da ya tsirga mata. Da sauri ya riƙe ta yana mata sannu, kuka take sosai, shi ma haka yake kuka, kukan daɗi da kuma kukan tausaya mata don ya san ta wahala a wajensa. Yayi kuma mamakin yadda ta iya ɗaukansa, nan ya tabbatar Nusaiba babbar mace ce ya aura. Sannu kawai yake ce mata, ita ko sai wani narkewa take. Sai da yayi mata ruwa uku sannan ya taimaka mata ta yi na tsarki. Ya fito da ita ya goge mata jiki tare da shafe ta da mai, ya ɗan shafa mata, ya bata hoda, sannan ya ɗauko mata kaya marasa nauyi ya saka mata. Da taimakonsa ta yi sallah, ya kwantar da ita ya saka mata wani uban kiss a goshi. Sannan shi ma ya shiga toilet ɗin ya yi wanka tare da wankan tsarki. Kana ganin sa ka san yana cikin farin ciki sosai. Nan ya fito ya rama sallar da bai yi ba na asuba.